Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kin wannan sako za ku ji shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya gudanar da sallan Idi a jihar Lagos tare da manyan jam'iyyar APC da NSA Malam Nuhu Ribadu. Haka zalika tsohon mataimakin shugaban kasa ya yi sallar Idi a masallacin AYA da ke Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. A ranar Laraba 27 ga watan Mayun 2026, al'ummar musulmi da ke gudanar da bikin babban sallar layya a Najeriya da faɗin duniya. Shugabannin Najeriya da masu ruwa da tsaki sun gudanar da sallar Idin layya a jihohi daban-daban tare da sauran jama'a da suke wakilta. Hadimin shugaban kasa Dade Olusegun ya wallafa a shafinsa na X cewa Bola Ahmed Tinubu ya gudanar da sallar Idi tare da ɗumbin al'umma musulmi a yau Laraba. Shugaba Tinubu da tsohon gwamnan jihar Lagos Babatunde Raji Fashola da ɗan takarar gwamna na APC a Lagos da sauran musulmai sun gudanar da sallar Idi a Dodan Barrack da ke jihar Lagos. An kuma ga mai ba shugaban kasa shawara kan harkar tsaro Malam Nuhu Ribadu a filin Idin yana zaune kusa da Bola Ahmed Tinubu. A ɗayan ɓangaren kuma tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da tawagar shi sun gudanar da sallar Idi a birnin tarayya Abuja. A wani sako da ya wallafa a shafin na Facebook, Atiku ya ce, "Na haɗu da sauran musulmai da safiyar yau a masallacin AYA da ke Abuja domin gudanar da sallar Idi tare da godewa Allah bisa ni'imominsa mara iyaka. Yayin da muke bikin wannan lokaci mai tsarki, ina addu'ar Allah ya kara ƙarfafa haɗin kai, tausayi, sadaukarwa da zaman lafiya a matsayinmu na al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya. Barka da sallah ga dukkan musulmai a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Allah ya karɓi ibadunmu da ba ƙasarmu zaman lafiya mai ɗorewa da wadata." Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya je Ramlat Square da ke Maiduguri a jihar Borno domin gudanar da sallar Idin layya na shekara-shekara. Hadimin Shettima Stanley Okocha ya wallafa a shafinsa na X cewa mataimakin shugaban ƙasar ya ce, "Sakona ga 'yan Najeriya shine su ci gaba da yin addu'o'i domin zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin dukkan 'yan kasa. Kuma yayin da muke shiga yanayin siyasa, akwai buƙatar nuna dattako, haƙuri da kuma kyakkyawar mu'amala a siyasar mu." To ma sauraro, kar ku manta ku na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.